Wanda ake nema aka yi lokaci mai tsawo ana biɗar shi. Bayan ana cikin biɗar shi ɗin nan, da shi an ka tare min hanya cikin Sabon Birni, an ka kwakwamci mota ta, aka fafashe min gilas na mota. Da shi ya jawo 'yan ta'adda an ka zo cikin garin Sabon Birni an ka tare ni ba daji ba, ba da dare ba. Amma 'yan Sabon Birni nan sun ƙare, sun ga ƙyale mu da su, muna ta ɗauki ba daɗi da su, mu jefa su jefa, har suka wace. 'Yan Sabon Birni babu wanda ya samu na hannu. Sannan abin da ka nunawa kuma, da an ka zo biɗa shi wanga ɗan ta'addar, kun san abin da ya faru? Ko da aka zo ya kwashe matan shi, kuma ga hanya muka game da shi ya ɗauko matan shi, wanda ya jagorancin a yi min ta'addanci. DPO ya ba da motar 'yan sanda a je a kamo shi. Sun gane ko ba su gane ba, muna hurcewa sai wani yaro ya ce gashi can wanda aka biɗa shi ne agoye da mata. Sun ka juyo da mota, sun ka shigo gari, ya yi shiga nan, ya shiga nan, ya tsere masu. To yaya an kai ya ji za a zo kamun shi har ya kwaso matan shi hito? Ya aka yi jiya? Sannan wani mai garin, wani hakimin daga cikin hakiman garin, da shi an ka zo, wai wanda ya millahin bai zuwa caji office gaba ɗaya saboda ya san ana bida dai. Amma mai unguwa ya turo shi ya wakilce shi wajen yin sulhu. To min bar wannan mai unguwar tunda yana buƙatar, yana wakiltar ɗan ta'adda. Shi a wakilin wannan ɗan ta'adda fa. Aka yi sulhu da ni akan miza a bani ɓannar da an kai min, don gona ta sun ka canye. Da ɓannar da an kai min ga mota. Aka je homo duci biyu ga gilas, duk sun kare da camin gilas. Allah ya kare ba su kai gare ni ba. To wai sai ga wai hakimin garin wanda ake ce magaladima, sai ga shi, shi ya wakilci wanga ɗan ta'adda wajen ayi sulhu da ni, miza a bani ɓannar da an kai min. Tunda ya ji ana biɗa shi. Sai in ce ga abin da za a bai, ya hita ya yi waya da shi, ya dawo ya ce shi ga abin da zai bai. Shin an ga ɗan ta'adda ko ba a gane ba tunda an haga wanga mai unguwar? Kuma shi ya wakilci ɗan ta'adda. To in ɗan ta'adda aka biɗa, mi bar shi. Da yawa daga cikin masu garin nan da su ake ta'addancin ga wallahi. Da yawa daga cikin su. Da su ake yi. Har an ka kai matsayin ga abin da za a bani ɓannar da an kai min ga mota da ɓannar da an kai min gona. Wanga ɗan ta'addar da ake nema ruwa jallo, wanda ya yi satan mutane ya kai yana ajewa, ya yi. Har akwai wani wanda suka ɗauka ana ganin sun kashe shi. Hakiman nan da yawansu suna da hannu ga ta'addanci. Sannan ku mutanen unguwa ga gari kuna ganin wanga wallahi duk mutanen birni sun san waɗanda Sabon Birni sun san su, sun san 'yan ta'adda. Amma me yasa ba su faɗin su? A cikin gari, a cikin garin Sabon Birni an kai mana ta'addanci cikin gari, ba waje ba. Kuma ɗan ta'addar ga aka zo aka ɓoye shi. Mai unguwan maimakon ya bayar da shi, ya ƙi bayar da shi. To tun da ya isa ya wakilce shi wajen a yi sulhu da ni a kan ta'addancin da aka yi mini, to me raba da shi kenan? Yana tare da shi ko bai tare da shi? To in ana biɗa, in dai ana biɗa a kama shi, tabbas sai an wanga shi zai kawo shi. Shi ya kamata ya kawo shi. Saboda haka a kiyaye wannan. Sannan kowace unguwa, mai unguwan nan tabbas ya tabbatar da baƙin da ka shiga unguwar. Yanzu da yawa 'yan kabur ma sai su cikin gari. Wasu zaka su ɗauki baro, wasu zaka su ɗauki mi, su kama 'yan tallace-tallace da sauransu. Wasu burma su an kai. Don haka wajibin masu unguwa ko wani gari, masu unguwa su tabbatar da wani baƙo ya shigo. Yaya yake? Daga ina yake? Ya samu kyakkyawa a bincika da can inda ya haito wani iri na shi.
Da ina kake? Daga Sabon Birni. Sai a bincika Sabon Birni ina. A binciki hakimin Sabon Birni ko mai unguwar Sabon Birni ko mai garin Sabon Birni, wannan wane kaka yake. Ai da haka na ake yi. Ba a aje bako haka nan dai. Ga makwaɗaita 'yan ba da dalalan haya, makwaɗaita. Kwattaho ba shi gidan haya aka yi, ba a san inda ya hito ba. Sai a ɗauko ƙaya a aza mutane. Ga dillalan gidaje, kwattaho sai da mai gida aka yi, ba a san inda ya hito ba. Sai a sai da mai gida. An samu wurin aje 'yan ta'adda kenan. Sannan su ku duba fa, su 'yan ta'addan nan suna da informer da ke ba su labari. Yanzu nan idan wata mota ta hita ta ma'aikata, tun da gada akan samu wanda zai faɗa ma 'yan ta'adda shi da a cikin gari, da a cikin daji. In an ka kai road block, wasu suna can za su buga musu, to sun ga mota ta yi wuri kaza. Yoshi aka cewa su 'yan ta'adda suna da waɗanda ka ba su labari, ita gwamnati ta rasa waɗanda za su ba ta labari inda 'yan ta'adda suke? Ɗan ta'adda na da informer kowane wuri, kowace tasha, kowane wuri. Ai gwamnati ya kamata a ce tana da wannan masu ba su information ga kowane abu. Ya kamata a samu irin wannan. Ɗan ta'adda ya aje information ɗin, abin nan, informer, ya sai mai mashin, ya sai mai mi, ya sai mai mi, ya bashi kuɗi. Ba abin da ya kai bayan in ya ga motocin jami'an tsaro ya kira shi ya faɗa mai. Shi ɗaya aiki shi. Suna nan da yawa. Saboda haka matsalar tsaro lalle ne sai an ɗauki matakin da ya dace. Muna addu'a game da matakan da aka ɗauka, don yadda na samu bayani cewa motoci 100 an ka ba jami'an tsaro. An ba da motoci 70, an ba ko 'yan sa kai mota 30 ko? Kamar da ni in tabbas ne. Ina ganin haka ne ko? To kaga an da babura. To kaga an ɗauki mataki, amma dai a ƙara jan ɗamara. Yadda su suke ƙara ɗaukan mataki, gwamnati ta ƙara ɗaukan musu mataki mai tsauri. A tabbatar da an kakkaɓe su, an rirrige su, an shiga dabobinsu. Kuma waɗannan 'yan sa kai su sun kasan dabobinsu, sun yi jagorantar jami'an tsaro ana shiga cikin daji da su. Su suka san wurin zamansu. Daba inda suke, amma a bar cewa sai sun kawo hari. Duk wanda ya kawo hari da wuya a yi mishi. Amma a rinka kai musu hari. A rinka yi musu ruwan bama-bamai, ina jiragen da aka sau. A rinka yi musu ruwan bama-bamai a cikin dajin. Ai daji na gwamnati ne. Gwamnati ko ina nata ne. Saboda haka duk wasu wani daji da aka san akwai 'yan ta'adda, a yi ƙoƙari a tadda su cikin dajin, a yi musu ruwan bama-bamai, a ragargaza su, a wulaƙantar da su, a kama su, a hukuntar da su. Ko magana irin wagga da muka yi fa, mutane suna ganin haɗari gare ta, shi yasa ma ba a yinta. To mu haɗarin da duk gare ta, insha Allahu za mu faɗi. Saboda Allah shi an maganin kowane haɗari. Rayuwar mu Allah an riƙe da ita, kuma Allah ka kariyar mu. Ban taɓa fargabar cewa in ni tafi gona za a kashe ke ni ba, har isha'i da magariba ni kai gona. Saboda haka Allah shi ka kariya, amma muna roƙon Allah ya kare mu. Kuma Allah ya ba da nasara akan waɗannan 'yan ta'addar. Allah ya ba da sa'a su a ragargaza su, a yamuce al'amarin su, mutane su samu lahiya, ƙasar mu ta samu arziki, ta samu wadata. Kuma duk wahalar ga da aka yi, duk yunwar ga ta 'yan ta'adda ta. Noman da an ka hana ai ne fa. Ba magana abinci tunda ba a yi noma ba. Wuraren da ake noma, inda ake samun abinci sun hana. Wani wuri an noma sun ƙone, sun sa wuta. To yaushe ƙasa kuma za ta zauna? Ƙasa na zama tare da yunwa? Ba za ta zauna tare da yunwa ba. Hanyoyin arziki duka na arewa an kakare su. An hana noma, an hana kiyo, an hana kasuwanci. Wace hanya ta arziki ta hurce waɗanga guda uku, tattalin arziki? Suna uku ɗin ga: noma, kasuwanci da kiyo. To kowane an tungurta. Shanu a sace, noma a hana, kayan gona a ƙone. Mun dai ba ana so a tadda arewa gaba ɗaya ba. Allah ya isan mana ga waɗanda adda hannu cikin wanga al'amari.
Duk wanda adda hannu, ko basarake ne, ko ɗan siyasa ne, ko wani mai kuɗi ne, ko menene shi, Allah muna roƙonka, Allah ka karya su, ka ragargaza su. Allah ka wace al'amarinsu. Allah ka fitine su. Allah ka sabkar da bala'i da musiba a kansu. Duk waɗannan azzalumai da suka hana matalaka zama lahiya, muna roƙonka Allah ka ragargaza su, ka ragargaza al'amarinsu. Waɗannan bayan Allah waɗanda aka kama, muna roƙon Allah ya yi musu mahita. Allah ka amso su, Allah ka yi musu mahita, ka sa inda za su hita su tsere. Allah ka ba su mahita duk inda take. Duk inda take Allah kai kasanta, Allah ka yi musu mahita, Allah ka hitar da su lahiya. Allah ka dawo da su cikin iyalinsu, cikin iyayensu da ƴan uwansu. Allah ka shahe musu hawaye, ka gudda musu bakin ciki. Allah ka isan muna gare su baki ɗaya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن من علامات الساعة انتشار التبرج والسفور، وخروج النساء يظهرن بألبسة ضيقة تصف أجسادهن أو يظهرن بألبسة شفاهة تظهر عوراتهن في الجلوس والمشي، فهن كاسيات من حيث الظاهر، لكن عاريات لضيق لباسهن وتجسد عوراتهن وظهور مفاتنهن. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صنفان من أهل النار لم أرهما، قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس، ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخل المائلة، لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن من علامات الساعة عدم التسليم بين المسلمين إلا عن طريق المعرفة. عباد الله، شرع الله عز وجل السلام ليكون علامة محبة ووصال بين المسلمين، فيسلم الصغير على الكبير، والغني على الفقير، والعربي والأعجمي، والأبيض والأسود، أن تسلم على من عرفت ومن لم تعرف. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. وعن أبي الجعد قال: لقي عبد الله رجل فقال: السلام عليك يا ابن مسعود. فقال عبد الله: صدق الله ورسوله، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول: إن من أشراط الساعة أن يمر الرجل في المسجد لا يصلي فيه ركعتين.
وألا يسلم الرجل إلا على من يعرف. وفي الصحيحين أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا يرحمكم الله.